'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Ladan, amma masu faɗa suna cewa Malam Nura Ladan. Kuma ni ina daga cikin jagorori na kwamitin Sadaka Jariya li'imaratil Masajidi wa Tarmimiha. Wannan kwamiti ne da muka sa ma wannan suna na Sadaka Jariya li'imaratil Masajidi wa Tarmimiha, don gyaran masallatai da gina su. Babban gurinmu na wannan kwamiti na Sadaka Jariya, mu sanya mutane su yi aikin alkhairi wanda za su rinka samun lada ko da bayan sun mutu. Shine ma'anar sadaka jariya. Kuma babban gurinmu da muka ƙirƙiri wannan kwamiti domin mu inganta masallatai na idi na garin Maraɗi da kewaye. A wajen sautin masallatai da muka ga ana da matsala a wajen idi, za ka ga mutane sun zo sallar idi, amma wasu na tsaye, wasu na ruku'i, wasu na sajada, wasu na waiwaye, yara suna an duka an tashi. To wannan abin yasa muka ga ya kamata mu haɗu tare da matasa masu sanyan aikin Allah. Mu ne muka haɗu muka ɗora ma kanmu nauyin za mu zanki bado abin da ya sawaka duk wata kowa zai bada. Da wannan abin za mu zo mu gyara masallatai na idi na garin Maraɗi, manya-manyan masallatai mu fara da su, sannan na ƙananan su, sannan mu dawo ga na Juma'a, sannan mu dawo ga masallatai na salawatul khamsi. To wannan shine babban gurinmu. Kuma mun fara, jama'a sun shaida a masallacin Jingile, sallah babba ta bana 2022 ɗin nan, a can ne muka yi aiki, mun inganta sautin wannan masallaci. Ko yanzu ka je Juma'a za ka ji sautin shi ya canza fiye da shekara 25 da suka wuce baya. Kuma wannan duka aiki ne na matasa da wanda duk ya sa dala shi ciki tana zuwa, kuma ana aikin Allah da ita. To amma banda wannan babban guri, muna da gurce-gurce da yawa a cikin wannan kwamiti na Sadaka Jariya, kamar gina masallaci a unguwar da babu shi, ko gina makaranta a unguwar da babu ita, ko kuma gyara masallatai ko makarantu waɗanda suka lalace na cikin unguwannai, da taimaka ma malaman makaranta da 'yan makaranta. Hakanan yana daga gurin mu wanda nan gaba idan mun yi ƙarfi za mu zaƙulo shi mu yi taimaka ma jawaru waɗanda suka rasa mazansu ko mutuwa ko kuma saki. Za mu taimaka masa da 'yar sana'a da za su zanki bakin gwargwado kamar samu mazan aure, kuma kwamiti ya zama shine uwa shine uba ga wannan jawaru. Idan mutum ya je, muna da wakili ɗaya ko biyu, idan ya tambaya wane ne wakilin Sadaka Jariya za a gaya mashi. Sannan idan mutum yana so ya aika mu sako ta Airtel Money, a cikin wannan hotuna da kuke kallo za ku ga lambar mu ta Airtel Money, sai ka aiko ta nan, ko ƙarago ko dala 10 ko abin da ya sawaka. Sannan akwai nimeron kwant na banki wanda za ka iya aika abin da Allah ya sauke ma. To kun ba dole sai kuɗi ba, ko kayan aiki ko dubara aiki kake da ita, ka zo mai aikin tare da kai, ko kuma kayan aikin ka sau ka kawo mana, za mu liƙa su a cikin ayyuka. Muna roƙo ga dukkan musulmi, maza da mata, 'yan kasuwa da ma'aikata, duk wanda ya ga wannan saƙon kar ya yi hushi akan cewa dan mi ba mu zo muka iske shi ba muka gaya mai, domin mun shirya cewa ba ma zuwa wajen neman taimako kamar maula ko bara da aka saba yi ga dukkan ƙungiyoyi. Amma mun aje abin cewa idan mutum yana da alaƙa ko relation da wani ɗan kasuwa ko wani ma'aikaci, ya gaya mai abin da ya bada ya kawo ma kwamiti, za a bashi resi a talla ma mutumin nan ya tabbatar da saƙon shi ya kawo cikin kwamiti.